Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Tun daga nesa yake tambayar Mama Saratu, lafiya? Ta tsaya mai wani inda-inda ya daka mata tsawa ba shiri ta shiga faɗa mai abin da ya faru. Baba bai tsaya ba sai sashin Mama Ladi ya same su suna raba abinci za su ci. Anty Sadiya tana daga gefe tana kallon yanayinsu. Babu sallama ya shigo yana cewa wai ina Ladi ne? Yau abinku ya ishe ni a gidan nan wallahi wallahi ke da kin san ya kamata. To da ko an ce ki shuka min ni da zuri'ata rashin mutunci da ba za ki yi ba. Amma da yake ke butulu ce shi ya sa al'amarinki bai bani mamaki kwata-kwata. Yau hatta ta kai iya iskancinku ya kai Mariya sashi na don cin mutunci. Auren ɗanki ne dai akan ‘yata ko? To yau zai ƙare yanda kike so. Sai ki zauna da waɗanda kike son ya zauna da su ko? Ai ko Baba ya haukace ya yi ta masifa ya ce sai Yaya Abubakar ya sake shi. Don shi ya gaji da wannan masifar. Kafin a ce me, maza suka shigo ta ko'ina gidan ya cika fam da jama'a. Amma ina, sam Baba sai cewa yake yi sai fa Yaya Abubakar ya sake ni kowa ya huta zai fi. Ai ko gida ya rikice da jidali, wanda haka ne ya sa Baba Buhari cikin hasala ya tako har ƙofar Mama. Ya ɗaga asabarin da aka rufe fat ɗin da su ya ce to Ladi, sai ki tashi ki fito daga ke har wannan 'yar taki da ɗiyarta wallahi ba za ku kwanar min a gida ba yau. Hakan ya ishe ni, ya ishe ni sosai. Daga yau ya ƙare don 'yata za ta dawo gida ke kuma sai ki koma naku gidan. Gida gaba ɗaya ya rikice da fitina, wasu na ganin laifin Mama Ladi wasu kuma suna jin takaicina da iyayena. Sai dai masu jin takaicinmu ba su da yawa sosai don kowa ya san su. Irin yadda Baba ya nuna rashin mutunci ranar hankalin kowa ya tashi a gidan. Tsaye yana cewa sai an kashe auren yau kowa ya huta. Dole Mama Ladi da ta ga cewa wannan fitinar ya fi ƙarfinta ta shiga hankalinta. Ga Baba Buhari shi kuma ya yi rantsuwa cewa yau Mama ba za ta kwanar mai a gida ba. Ɗakinmu na shige can ƙurya gadon Mama ina wani irin kuka mai tsuma rai. Haka ita ma mahaifiyata tana zaune waje daga ƙofar. Idonta sai tsiyayar hawaye yake yi. Baba Wada ne ya ɗaga waya yana kiran Yaya Abubakar wanda ke can gidan su Aliyu abokin shi. A gaggauce ya iso gidan inda ya samu fitinar da bai ƙare ba a lokacin. Dan ga Baba nan tsaye a ƙofar fat ɗin Mama yana jiran ta bar mai gidan shi. Wani irin ɓacin rai ne ya ziyarci zuciyar shi a lokacin. Don ya san cewa yau ran Baba ya ɓaci sosai don a gaskiya Baba Buhari mutum ne mai haƙuri sosai. Juyawa ya yi zuwa fat ɗinmu inda yake jin muryar Baba Sama'ila daga can baya wurin Baba Musa. Gaida Mama ya yi a mutunce sai yake tambayar Minatu fa. Murya irin ta wanda ya yi kuka sosai take ce mai tana ciki. Tausayin Mama ya ji don dai ya san cewa idan da ita ce ba za a taɓa faɗa ba a gidanmu. Ƙamshin turaren shi ya sa ni gane cewa ya shigo ɗakin namu a lokacin. Wai me kike kuka ne haka? Kada fa ki jawo kanki ciwon kai akan wannan zancen, don babu abin da ya shafe ki a cikinsa. Magana ce ta manya ba tamu ba. Abin da ya faɗa na ji, wanda hakan ya yi saurin sa ni duban shi. Don mamaki sosai ya bani don a kanmu ne fa ake wannan zancen. Amma sai ya ce wai a kan me nake yin kuka? Na ce a hankali cikin muryar kuka, yaya, ba ka ji me ake yi a gidan nan ba duk a kan zancenmu ne. Ya yi murmushi mai ɗaci tare da ƙara harɗe hannayen shi guri guda. Yana kallo na tare da sakin murmushi ya jefo min tambayar cewa ba kya son a raba auren namu ne ke? Da sauri na dukar da kaina ina mai ci gaba da zubar da hawaye. Ina ɗan goge hawayena da bayan hannuwana. A hankali ya kai zaune daga tsayen da yake ya kai zaune gefena kaɗan. Ya kira sunana a hankali ya ce ki fara shiri mu koma don ba zan iya tsayawa cikin wannan tashin hankalin haka ba. Na ɗan ɗago na kalle shi fuska da fuska na ce ba za mu tsaya a yi suna da mu ba kenan. Ya miƙe don dama ba zama sosai ya yi ba, ya fara tafiya yana cewa gaskiya ba zan iya kai wannan lokacin a nan ba haka. Don haka idan za ki koma ki shirya, idan kuma ba za ki tashi ba sai ki tsaya har ki gama abin da kike yi. Ya sa kai ya fita daga ɗakin yayin da na bi bayansa da kallon mamaki. Na tambayi kaina da kaina na ce wai ko dai ma bai ji abin da Baba ya ce ba ne. Daga ɗaki gurin Malam Tsoho ya nufa inda ya samu tsohon a cikin ɓacin rai sai dai babu wanda zai iya faɗawa. Zuwan Yaya Abubakar gurin shi ne ya sa shi ɗan jin dama. Ya sa shi ɗan jin dama-dama abin da yake ji a zuciyar shi. Zama Yaya Abubakar ɗin ya yi tare da bawa Malam baya kaɗan ya dukar da kanshi a Kankanin ƙafafuwan shi. Malam ne ya jefe shi da tambayar yaushe ne za ku koma. Yaya Abubakar wanda ya ɗago kai da idon shi da suka yi jawur, ya buɗe bakin shi da ƙyar ya ce ina ganin gobe za mu bar nan. Don ba zan ci gaba da zama a irin wannan matsalolin suna ɓullowa ba saboda mu. Dama wannan ra'ayin Minatu ce don ita ce dama wannan ra'ayin Minatu ce don ita a zatonta ban son yawan kula 'yan uwa. Ya ce Malam tun farko idan na ma wani alheri abin yana zama fitina. Ya ce Malam tun farko idan na ma wani alheri abin yana zama fitina ba sosai irin haka ba. Shi ya sa na sa wa kaina maslaha a kan ban damu da kowa ba kuma ban shiga harkar kowa ba. Malam Tsoho ya ce na fi kowa sanin wannan ba yau ba, shi ya sa ma na yi ƙoƙarin yin wannan haɗin a tsakaninku. Yaya Abubakar ya ce Minatu yarinya ce mai hankali malam. Abubuwa da dama da na manta da su da farko ita ce a yanzu take yawan tunatar da ni a kansu. Mun yi magana da ita a kwanan baya wanda ta ban shawarar da ya kamata. Tun wannan lokacin ne abubuwa da dama suka tsaya min a rai. Wannan daman ne na yi amfani da shi a wannan haihuwar na Samira na ɗauki hutu don in zo in duba wasu abubuwa. Malam ya ce je ka masaukinka ka huta, gobe ƙarfe 8 na samu mu haɗu a nan sashin nawa. Washegari gaba ɗaya su ɗiyar Malam Tsoho dukkansu suna nan har Baba Wada suna zaune a gaban mahaifinsu wanda yake tsaye da farar tabarau a idon shi yana daga kwance kishingiɗe yana karatu a cikin Muwaɗɗa Malik. Hankalin shi na ga karatun da yake yi tamkar bai san da su ba a gurin. Shigowar Yaya Abubakar a cikinsu ne ya sa gaba ɗaya hankalinsu na gurin shi. Nan Yaya Abubakar ya tsuguna ya fara gaida su ɗaya bayan ɗaya a cikin girmamawa. Sai a lokacin ne ɗan tsohon ya dakatar da karatun shi ya rufe tare da shafawa. Salama ya musu yayin da suke ta miƙa gaisuwa su gare shi ta ina kwana. Malam wanda ya yi gyaran murya don ya ga cewa sun natsu don su yi abin da ya kawo su gurin kowa. Kowa ya tafi neman abincinsa. Baba Buhari ne ya fara kallo yana cewa da fatan mai ɗakin naka ta dawo gida yanzu ko? Baba Buhari wanda ya ji nauyin maganar don ya yi ƙoƙarin ya gyara zaman shi da kyau yana mai dukar da kanshi ƙasa. Sai kuma ya juya gurin mahaifina Wada. Sai kuma ya juya gurin mahaifina wanda tun malam ɗin bai yi magana ba ya yi saurin dukar da kansa ƙasa. Ya ce mai, mai ‘ya ga mijin nata a gabanka, sai ka karɓi takardar nata ko? Babana ya ƙara dukar da kanshi ƙasa cikin jin nauyi da ƙasa daga fuskar shi. Wurin Baba Musa ya juya yana cewa Musa, me yasa har zuwa yanzu ka kasa gane halayyar Ladi a gidan nan? Yanzu da a ce kun ƙyale ta kamar yadda shi ɗan da ta haifa ya sa mata ido yana bi da ita a cikin dabara, ai sai na ga zai fi ko? Yanzu ga shi ɗiyar taku da suka zo muku hutu sun yanke shawarar komawa inda suka fito yau ɗin nan. Gaba ɗaya duk wanda ke wurin sai da ya ɗago kai yana kallon gurin da Yaya Abubakar yake zaune. Malam ya ce wannan kenan. Yanzu abin da nake son ku sani shine ni a gidana ba saki, don haka daga yau ba na son in ƙara jin zancen kalmar saki a cikin gida ko da kuwa a bayan raina ne. A hankali suke furta cewa insha Allahu malam ba za a yi haka ba. Malam ya yi murmushin takaici ya ce gaba ɗayanku na zata zuwa yanzu za ku gane manufar haɗa auren nan da na yi. Yanzu za ku gane cewa auren nan na yaran nan wani babban tarko ne a gare mu baki ɗayanmu har su. Yanzu wannan abubuwan da suke yi wa ‘yan uwa misali wata ce can bare ya aura kuma ganin cewa za ku samu wannan alherin haka daga gare shi a koda yaushe. Yaya Abubakar wanda ke daga gefe ya ɗago kai yana kallon malam. Malam ya ce ƙwarai da gaske haka ne mana. A da can baya kafin ka auri ‘yar uwarka matarka da ‘yan uwanta kawai ka sani. Cikin jin nauyi ya dukar da kanshi ƙasa malam ya ce amma yanzu duk abin da zai yi a na gida ne zai duk abin da zai yi a nan gida ne zai fi yin sa. Ya girgiza kai tare da lumshe idon shi ya ce ita Ladi da kuke gani ba ta da tunani ne ko kaɗan. Idan ba haka ba da ba za ta yi irin wannan haukar da take yi wa mutane ba a gida. Abin alfahari ne a gare ta a ce ta samu suruka irin Minatu daga tsatsonta. Ga shi har Allah ya kawo rabo a cikin al'amarin. Ina yaushe ne aka kashe wutar Ina yaushe yaushe ne aka kashe wutar mata gorin cewa takwarata wai ba ta haihuwa. Allah da ba azzalumin bawa ba ne ba ga shi yanzu ya ba da rabo ba ta gurin da ma ba a zata ba. Don haka daga yau irin wannan rigingimun ba na son in ƙara jin shi a gidan nan. Ai wannan abun kunya ne kuke jawo min a ce a gidana ake faɗa.
A ce a gidana ake faɗan haɗa zuri'ar aure. Ya ce akwai abin da ya fi haka alfahari a ce daga gare su ma'auratan babu wani matsalar komai a wajensu, sun dace kuma da auren junansu, wai sai a wurinku ku? Ita fa Ladi ba wai Minatu ba ko ma ɗiyar waye daga cikinku haka za ta yi ta mai. Don kun ga ita fa ko ɗiyarta ba ta bari ba balle na wasu. Don haka sai ku yi haƙuri don kowa ma da halinsa ake zama da shi. Malam ya ɗan kaɗa kai tare da lumshe idon shi ya ce Allah ya kyauta, Allah ya tsare gaba. Wannan ya zama na farko ya zama ƙarshe, ita ma Ladin zan zauna da ita. Mu tattauna a kai. Gaba ɗaya gurin shiru suka yi suna mai nazarin maganar ɗan tsohon cikin rayukansu. Baba Musa ne daga cikinsu ya fara magana da cewa gaskiya malam zancenka ni kam ba yau ba na riga da na san da ka san cewa yaran nan a tare wani babban alheri ne a gare mu. Dan idan an yi la'akari da irin yadda a yanzu muke samun kulawa daga mai sunanka, wanda mu yanzu ba mu da abin cewa sai dai mu yi masa fatan alheri a rayuwa. Irin yadda kake mana Allah ya baka zuri'a masu albarka, su yi maka fiye da wanda kai mana. Gaba ɗaya gurin suka karɓa da amin ya Allah, kowa ya shiga faɗar albarkacin bakinsa kuma. Yayana yana daga gefe yana sauraron su, yana mai lumshe ido daga zancensu. Ya san cewa ya yi babban kuskure a baya sosai duk da dai a lokacin ba wai yana da wadata irin yanzun ba ne ba. Shirin da wurin ya yi ne ya sa shi ɗan ɗagowa ya dubi gurin da malam ɗin yake zaune ya ce, ina son wannan shekarar ta bana baba da mama su sauke farali a tare da ni. Da na so in tafi da matana duka amma sai ga shi ita Minatu tana da lalura don haka tafiyarta a tare da mu ba zai yi ba, shi ya sa na yanke shawara cewa a tsakanin shi Baba Sama'ila da Mama Saratu sai guda ya tafi a madadinta. Ai ko take guri ya ɗauki kabbara da murnar jin daɗi. Duk 'yan uwan Baba suka ce sai dai shi ya tafi don bai yiwu mama ta tafi shi bai je ba. Yaya Abubakar ya ɗago kai ya dubi Malam Tsoho wanda duk murna da farin ciki ya kashe shi. Ya ce sai kuma kai Malam don na ga cewa barinka gurin nan ba ƙaramin matsala ba ne. Don haka ta international za ku tafi kai da Baba Wada. Ya ce ina son kafin mu tafi sai a ɗauke ku hoto sai dai kuma ban san ko za ku so zuwa ta Abuja ko ta nan Kebbi ba. Baba Musa ya saurin cewa ta nan Kebbi dai zai fi nake gani. Ya ce ba matsala zan ga Aliyu sai a san yadda za a yi. Ya ce zai fita saboda zancen tafiyarsu. Baba Musa ya ce mai sunan malam, ina malam ya kashe wannan zancen tafiyar ko? Tsayawa za ka yi a tare da mu har zuwa lokacin da ka ɗebo mana komawarka daga hutunka. Murmushi ya yi tare da cewa to baba ba matsala na gode da fatan za ku taya ni ba Baba Sama'ila haƙuri. Ya bar ni da matata please. Dariya aka kwashe da shi tare da ɗan ƙara tattauna wasu al'amurorin a kan harkar gidan. Kafin wani lokaci zancen tafiyar su Mama Ladi Makka ya kewaye ko'ina cewa an biya musu Makka har da babana Sama'ila za a tafi. Wannan zancen duk sai ya gushar da maganganun da ake ta yi na fitina a gidanmu. Sabon zance kuma ya shigo wa mutane gida da na waje. Wannan zuwan da muka yi ya ƙara sa wa sunan Yaya ɗan yi fice kamar yadda da zarar mutum yana gurin za ka samu a take ya yi wani abin bajinta za ka ji gari ya ɗauki cari. To shi ma wannan karon hakan ne abin ya kasance a gare shi. Don mutane sai zance suke yi a gari cewa ai ɗan gidan Malam Tsoho yana nan ya samu babban guri a Abuja. Abubuwan business sosai suke kafawa a gari shi da Aliyu wannan zuwan. Yau daga wani unguwa suke sai Aliyu ke cewa yana son zuwa ya duba mahaifiyarsu a gidansu don haka Yaya Sama'ila ya ce su tafi tare don ya gaisa da ita shi ma. Kai tsaye suka shiga gidan yana nan kamar yadda ya san shi da farko a baya. Hajiya ta yi murna ƙwarai da ganin Abubakar a gidansu. Don ta daɗe ba ta gan shi a idonta ba sai dai yakan aiko mata da saƙo wasu lokutan can da ba a rasa ba. ‘Yar dattijuwar mai zubin kamala zaune a saman ɗaya daga cikin kujerun da ke ɗakin nata. Take cewa Abubakar ka yanke zumunci ko? Ko sau ɗaya baka taɓa kawo min iyalanka na gansu ba. Aliyu daga gefe ya ce ga shi wannan zuwan dukkansu 'yan birnin Kebbi suka zo. 'Yar Abuja ce ka bari tsaron gida. Murmushi Yaya Abubakar ya yi ƙasa-ƙasa ya ce an yi kuskure mama za a gyara insha Allahu. Sai kuma ta ce yaran shi nawa yanzu? Sai kuma ta tuna ta ce af na ji an ce har yanzu babu rabo a gidanka. Ga shi ko ka ga ikon Allah ita Fatima yaranta uku fa.
Inda ba don ma mai gidan nata ya rasu ba, ai da ƙila yanzu ta kai huɗu ko. Aliyu daga gefe ke cewa ai ya zo har gidan lokacin rasuwar ya mata gaisuwa. Ta ce Allah sarki, ai ko ka ga ban ji ba fa. Aliyu ya ce a'a mama, kin dai manta. Dan tun ban tafi ba ma na faɗa miki cewa ga shi ya zo da matar shi gaisuwa. Ta ce Allah sarki, gaskiya na manta da hakan wallahi. Wai ma ina Fatima take? Ta zo su gaisa mana. Ina ta shige ne wai? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.